A daidai wannan lokaci mune kowa da kowa fatan alkhairi. Masoyana, na ga ruwan masoya, na ga ruwan masu ƙaunata. Wannan abu da ya faru na ibtila'i da ake cewa na yi hatsari na rasu, to ina nan da raina. Ku yi haƙuri, in lokacin mutuwar yayi za a mutu. Amma wannan abin da ya faru na ji daɗin sa, wani ilimi ne, wani haske ne Allah ya haskaka mu.
Rayuwa ne.
Kuma yanzu haka muna sanar da ku cewa a yau ɗin nan ma muna cikin day 5 na ƙayataccen shirinmu da muke mai suna Sakaci. Mun gode masoya, mun gode masoya, mune kowa da kowa fatan alkhairi. Na ga ruwan masoya daga faɗin duk duniya, ba inda ba a kira ni ba. Na gode sosai, na gode. Kayi barin zance.
Ta Allah ba taku ba, duk mai son ganin mu a wahala zai tsinkaye kansa a cikin wahala. Ciyaman iya nan a cikin amincin Allah. Ku yanko can ku jona, ku yanko can ku jona. To ta Allah ba taku ba, ba ma neman kowa da shari. Idan kuna neman ibtila'i, kuna neman jarabtar rayuwa, ku Allah ya kawo muku, amma mu Allah ya ɗauke mana. Ba ma neman kowa da shari. Salamun kaulin mu rabbu rahimi. Ita duniya ya duwawun kaza ce, yau kashi gobe kwai. The not is not.
To, a daidai wannan lokaci mune kowa da kowa fatan alkhairi, masoyanmu na faɗin duk duniyan nan. Wannan abin ya zama min izina kuma ya ƙara min ilimin rayuwa. Kuma na gode wa Allah da raina da lafiyata da na ga wannan ranar. Tun da nake a rayuwata ta duniya ban taɓa ganin bidiyon da ya yi yawo kuma nake ganin comment na al'umma. Wallahi tallahi comment ɗin al'umma ba zan taɓa iya ƙirga shi a duniya ba. Kuma kowa ta yake Allah iji ƙana, Allah iji kana, Allah iji kana. To wannan abin na tabbatar ina zaune da mutane lafiya kuma ana ƙaunata. Na gode sosai, Allah ya saka da alheri. Ba mutuwa bace ta yi min ciwo, an ai na san duk mai rai mamaci ne. In ka je ka ɗauko bidin na mota ko wata motar da aka yi accident, wata a juye, wata a kwance, wata a fafe, kowa da abin da zai faɗa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ku.